Duk ran da ka tuba, tuba ta gaskiya, Allah zai karɓi tuba. Idan laifin, Annabi ya ce, ya cika sama da ƙasa, za a yafe. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan.
من تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce wa inni lagaffarun, ni mai yawan gafara ne, liman taba, ga wadda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, ya aikata aiki mai kyau, thumma ihtada, sannan ya kama hanyar shari'a. Allah ce ina da yawan gafara. Shi yasa shi Allah, mutum ko bai son ka, in Allah yana son ka, magana ya kare. Eh mana. Ai ba abin da za mu yi godiya ma Allah da shi wallahi kamar mu bi Allah. Saboda ya ma goma ta arziki. Ba abin da Allah ya rage ka da shi. Babu, ba abin da ya rage ka da shi. Idan wani abu ne ka ga bai baka ba, wallahi akwai hikima wajen hana ka abu. Akwai hikima. Amma ba wai don a kuntata maka, a bata maka rai ba, akwai hikima. In ka ga an baka, akwai hikima a cikin baka ɗin. To Annabi Adam da matarsa Nana Hawwa'u sun ci itaciya. Sannan sun tuba ga Allah kan cin wannan itaciya da suka yi. Sannan Allah ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani ya karɓi tubansu. Fataba alaihi. Ya karɓi tubansa, ya karɓi tuban matarsa. Wannan gaba abin da take nuna mana kenan, ko da shaiɗan ya yi galaba a kanka, kuma yau sai ka samu kanka akan wani saɓon Allah, to ka gaggauta tuba. Ka gaggauta tuba. In ka tuba kuma Allah zai yafe maka. In ka tuba Allah zai yafe maka. Yanzu kaga an karrama Annabi Adam, an karrama 'ya'yan Annabi Adam. Shaiɗan ya yi hasada ta wannan karramawa, ya yi alwashi zai ɓatar da 'ya'yan Annabi Adam. Ya faɗi hanyoyi da zai bi don ɓatar da 'ya'yan Annabi Adam. Allah sai ya gaya mana abin da ya faɗa da hanyoyin da zai bi. An yi mana gata ko ba a yi ba? Sannan idan ya bi hanyar kuma ya sa ka aikata aikin, in ka tuba Allah ce kuma dan yafi.
Wallahi da za a tuba a koma ma Allah, ko ba a roƙa ba zai canza. Saboda ai cewa yi la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ni ba zan canza wa mutane abin da suke ciki ba har sai sun canza da kansu. Idan mutane suka canza da kansu, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai canza musu. Kuma duk wannan fitinar da kake gani, ba wai son Ubangiji ba ne ya azabtar da mutane ko kaɗan. Allah baya son ya azabtar da mutane ne. Wallahu ra'ufun ne bil ibad. Allah mai rangwame ne, mai tausayi, yana ƙaunar bayansa. Idan ka ga ya kawo musu musifa, wallahi su suka jawo ta. Sayyidina Ali yana cewa ma nazala bala'un, bala'i ba zai sauko ba illa bi zambin, sai da zunubi. Wala yurfa'u illa bit tauba, kuma ba za a ɗauke muku zunubin ba sai da tuba. Saboda haka ba wata addu'a da za a baka ka je ka share fili wai za ka yi ta ka kuɓuta, sai dai in tuba mutane za su. Ba wata addu'a, wanda ita ce gaskiyar magana. Inda gaske muke kawai mu daina zunuban da muke. In ƙarya muke, mu ci gaba da yin zunubai, za mu gane kuskurenmu. Ai har yanzu ba a gane kuskuren ba da saura. Ba fata muke ba, amma wallahi daga hadisai da kake karantawa da yadda ake zunubai, kai ka san ma musifar ƙasar nan da saura. Wallahi sai dai in an tuba. Kuma tun da aka fara waɗannan abubuwa, ka gaya mun ranar da wani abu ya dawo baya.
Kullum gaba yake. Ko masu mulkin, sai hadisin Sa'id ibn Musayyib, ko masu yin mulkin wanda duk kuke ganin ya muku ba daɗi kuma kuka je kuka zaɓi wani, to wanda zai zo kuma sai ya fi wancan zafi. Manzo Allah ne yake wannan magana, ba ni ba. Saboda haka da saura, wallahi idan ba tuba aka yi ba da saura. Ba wata addu'a da za a baka wai ka je kai ta duk addu'o'in da ka ji ana yi sun kan kama, babu zunubi ne. Idan da zunubi, shi karan kansa zunubi hijabi ne tsakaninka da Ubangiji, hijabi ne na sauko na kaiwar addu'arka gurinsa saboda zunubai. Don haka babban mataki da mutane za su bi don su samu sauƙi shine su tuba. Ka san abin da kake na laifi, ni ma na sani, kai ma ka sani, ita ma ta sani, shi ma ya sani, kowa ya san inda yake saba ma Allah. Bambance-bambancen kawai da suke tsakani, wani da gangan yake saba ma Allah, wani kuma sai da kuskure, amma wani wallahi da gangan ne. Kuma a wannan zamanin kusan kamar masu ganganci da sabon Allah su suka fi yawa, domin babu mazinacin da zai yi zina sai hankalinsa ya ce masa ba daidai ba ne, kuma ya taɓa jin malamai sun ce ba daidai ba ne, ya taɓa ji an karanta. Babu wani wanda zai shiga gidan wani ko ya ga kayan wani ya ɗauka ya sata sai ya taɓa jin cewa sata haramun ne. Babu wani wanda zai je ya yi luwaɗi sai an gaya masa cewa luɗu ba kyau, Allah ya hana, yana fushi da wannan abu. Babu wani mai kashe rai wanda zai je ya kashe rai face ya san cewa kashe rai Allah ya hana. Kowa da ilimin yake yi. Duk masu laifin nan da ka sani sun san abin da suke ba daidai ba ne kuma suke yi. Yaushe ɗan adam in ka masa ganganci yana ɗaukan mataki a kanka, balle Ubangiji ka masa ganganci kuma ka ce ba zai ɗau mataki ba? Ai akwai ganganci a ciki. Saboda haka mutum ne ka zo gabansa ka tsaya ka zage shi, ya ce ka zage ni, ka ce eh an zage kan, ba zai ɗau mataki ba? Allah ne yake gaya maka ka yi mun zina na hana ka, ka ce eh an yi,